Ƴan uwa, suratu zalzalati, wato idza zulzilatil ardu zilzalaha, ban taɓa muku maganar ta ba. To amma sura ce da take da abubuwa na al'ajabi ga duk wanda ya ɗan taɓa almajirci ko ƙaƙa yake, ya san abunda ake da ita na ɗardul Ammar. Ammaril makan, wasu aljanu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zancen su a yaƙin Ahzab. Wasu aljanu ne da suke zuwa su zaune a guri wanda ba kowa, su raya gurin. To sanda kuka zo ku kuma zaku buƙaci filin ko gidan kuyi amfani da shi, to kukan iya fuskantar ƙalubale tsakanin ku, dan takan kai har su hallaka mutum. Shine magabata suke yin saukan Ƙur'ani in za a tare a sabon guri, a shiga ayi addu'o'i, wani gurin ayi wazifa, wani gurin aje ayi zikirin juma'a, haka duk dai dan a sallame su waɗannan, domin sun taɓa kashe sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Ahzab kenan, kuma suka zo masa a surar maciji suka halaka shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai masu raya gurare a cikin aljanu, dan haka ga matakin da za a yi, ga matakin da za a yi. To wanda yake almajiri ya san duk sanda za a yi aiki, in ana so a kori ammaril makan, akwai yadda ake sarrafa ita suratul zalzala ayi amfani da ita. To amma wannan sirrin mu ne na almajirai, mu da muke kullum cikin ayyuka. To ita suratul zalzala ɗin nan ana yin abubuwa na ban mamaki. Dan haka abunda muka fi buƙata yanzu shine abunda yafi damun mu shine kambun baka. Yafi damun mu, shi yafi haifa mana matsaltsalu. Kambun bakan nan yake taɓa wa mutane ƙwaƙwalwa. Dan sihiri ana ta faɗan sihiri jifa jifa, ni ina kallon babu jifa kaman kambun baka a yanzu, saboda mutanen mu ba su shiru. Ka ɗan tafi a family, ka ɗan tafi Qatar, ka ɗan samu buɗi, ka tafi America ko ka tafi England ko ka tafi wani gari, sai kake ɗan samun buɗi a can, kana ɗan yin status, kana ɗan yin social media nan, ana ɗan ganin ka, fata ta canja, al'amura suna canjawa, maybe ma kana turo da wasu alhairai cikin gida, ana abubuwa, za a yi ta surutu. Kasuwanci kake, mota ka siya, gida ka gina, menene, ko kai ko baka da shi ma ba za su barka ba, sai ai ta magana, sai a ga kamar kai ka sabbaba wa kanka rashin nan. To dan haka wannan shine abunda yafi damun mu a society mu, shine kana ganin abu yana tafiya gabas daidai daidai daidai, da an samu wani ya kafta maka wata magana kuma bakin sa yana da tasirin wannan, sai ya zama maimakon gaba sai kaga kana ta baya, kana ta baya, kuma baya kake, amma kuma ƙwaƙwalwa tana ce ma gaba kake yi. Sai ka ƙure dawowa baya tas, sannan sai kaga ashe baya ka dawo, lokacin da kuma ba a tuna gane cewan ka dawo bayan ba amfani ba ne. To ita wannan zan ba da ita dan wannan, sannan zan ba da ita dan sihirin ma shi kansa. Shi kansa sihirin ma, idan shi ɗin ne, dan akwai shi ɗin shi ma, to ana yin amfani da ita. Sannan maganin zafin jiki, harara, akwai wanda suke idan suna wuridi jikinsu yana yin zafi, akwai wanda ba ma sai suna wuridi ba, haka kawai sai su ji jikinsu ya ɗau zafi. To wannan duka akwai wanda kuma a'a, shi dafa'i kawai yake so ya samu katanga tsakaninsa da mugaye. To wannan duka abunda zaka yi ta karanta ta zaka yi. Na manta ban bismillah ba. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, assalamu alaikum. Karanta ta zaka yi ƙafa 100, zaka karanta ta ƙafa 100. Saboda haka idan ka tashi sai ka tofa ta a ruwa, ka ɗan samu ruwan kamar lita 5, sai ka tofa ta a ciki. In ka tofa sai ka dinga sha. In ka samu kullum da safe ka sha, amma bai samu ba dai kullum ka sha sau ɗaya, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Budurwa ma zata iya yi ita ma da ake zargin ko akwai wani motsi a tattare da ita, sai a yi. Kaga wannan zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata. Kaga ashtata ɗin nan wuri ne da ake abubuwa iri daban-daban. To don haka ayi wannan ƙafa 100.
A tofa a ruwa sai a dinga sha. In Allah ya yarda za a bani labari mai daɗi game da haka. Allah ya datar da mu. Assalam.